والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. إخوة الإيمان، قال الله عز وجل: إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان. وقال: آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. ‘Yan uwa, ka san duk yadda kasan ta juya nan muke karatu. Kasa ta yi zafi, kasa ta yi sanani. Za mu mika sako ne ga daidai abin da yake damun al'umma. Wannan shine nauyin da Allah ya ɗaura mana, saboda ita addini isar da sako ne. An fahimci zancen? Kar a rage can fadewa setin yayi. An fahimci karatu? A jiya na ga malamai sun je sun ga shugaban kasa, sun gana da shugaban kasa. To amma dai ba wani sako takamamme wanda zai gamsar da al'umman Nijeriya. Wannan ne shine abin da na fahimta gaskiyar magana a cikin taron da aka yi din. Kuma shugaban kasa bai ɓoye musu ba, ya gaya musu cewa shi fa ba mai juya shi, saboda kudinsa ya kashe ya samu mulkin nan. Kuma a cikin malaman nan da suka je, gaskiyar magana ɗaɗɗaya ne wanda zai dubi idon shugaban kasa ya ce bai karɓi kudinsa ba. To, kaga akwai kura. To shi yasa malami ne kuma. An fahimci zancen? Wallahi Malam Yusuf, ba yadda za a yi in karɓi kudinka kuma in gaya maka gaskiya. A ba zai yi wannan, ba zai yi ba. Ka fahimci zancen ko? Shi yasa kawai malami ka kama kanka. Ka fahimci zancen ko? Duk shugaba idan ya zo naka ne, inda ya yi daidai ka jinjina masa, inda ya yi kuskure to ka gaya masa kuskurensa. In ya zo ya ce ka taya shi da addu'a, karɓa, wannan halaliyarka ne. Yawa, amma ka karɓi kudinsa ka ce za ka yi tallarsa, yana so ya zama shugaban kasa.
Haka ya kamata ya kasance. Wancan sai ya kalli haka.
To
Suka yi daura shi.
An fahimci zancen? To mu dawo karatu. Me musulunci ya gaya mana? Farko dai tukunnan, nauyin amana. Da yawa daga cikin mutane ba su san nauyin da Allah ya ɗaura musu ba. Kawai abin da ake gani, ka zama shugaban kasa, ka hau manyan motoci, ka yi abin da ka ga dama, in ka sauka a kasa babu mai kuɗi irinka. Ka zama gwamna, ka yi bindil-bindil, ka yi abin da kake so, in ka sauka a state ɗin ya zamanto ba mai kuɗi irinka. Wannan shine abin da muka ɗauka shugabanci. To shugabanci ya fi ƙarfin haka. Wannan abin da kana gani kawa wura, wallahi banza ba ta samu ba. Wallahi akwai ranar kin dillanci. Yawwa, saboda haka muna gaya muku gaskiya, Saboda Allah ya ce mu gaya muku, ko kuna so ko ba ka so. Allah ya ce wa kulil haqqu min rabbikum. Gaya musu ya Rasulullahi, gaskiya daga wajen Ubangijinku. Faman sha'a falyu'min, wanda ya ga dama yayi imani, ya yadda cewa fa in ka zalunci mutum, in ka tashi kar ka tafi lahira, eh, ka waske. Wallahi ni shine shawarar da zan baka. In dai ka san kai zalunci, to lahira ba gidan zuwanka ba ne. Sha sa Allah ya fito maka tasigan da zaka fahimta. Faman sha'a falyu'min, wanda ya ga dama yayi imani ya yadda. Faman sha'a, wanda ya ga dama, falyakfur, ya kangare kar ya yadda. Amma Allah ya ce inna a'tadna lizalimina nara la haula wala quwata. Yace ya Rasulullahi, kai fada kawai, mun tanada wa azzalimai wuta. Saboda haka in kana so kai imani, in baka so kar imani, makoma dai a lahira dole ka mutu kuma dole a yi maka hisabi. Saboda haka ina rananta ka hau jibajibai, ka tara gidaje, ka mutu ka je lahira, zabanawa suna zabge ka. Akwai magana. Inna aradna al-amanata, mun bujurowa ala samawati, a bisa sammai, sama ta ɗaya ga amana, ya Ubangiji mai tubi, ba zan iya ba. Sama ta biyu kefa, ya Allah, a bari, ba zai yi ba, ba zan iya ba. Sama ta uku ba zan iya ba. Sama ta huɗu ba zan iya ba. Sama ta biyar ba zan iya ba. Ta masha shida ba ce ba zan iya ba ya Ubangiji. Sama ta bakwai ke ce babba, to ki karɓa mana. Ce wallahi mi tubi ya Ubangiji. To shikenan, bari a bujuro wa kasan bakwai. Kasan bakwai za ku iya ku? Suka ce Ubangiji mi tubi, wallahi babu hali, ba za mu iya ba, mun san meye girman amana. Wal jibal, to duwasu, dusen bagale ai tana da ƙarfi ko dusen Uhud ai akwai ƙarfi, to ya duwasu za ku iya? Duk girman dutse ya ce ba za ta iya ba. Kawar ba, suka ce ba za su iya ba, suka tausaya wa kansu. Wa hamala hal insanu, al insan, ko an yi mata tayin ban sani ba, ko ba a yi mata ba ban sani ba. Dan kawai Allah ya ce wa hamala hal insan, kawai mutum sai ya bujuro ya ɗauka, ya ce shi zai iya, ya ɗauka. Innahu kana zaluman jahulan, saboda shi mai yawan zalunci ne shi, saboda shi jahili ne. Kawai ya ce a bata za ta iya, saboda bai san me amana ba. Malam Yusuf, wallahi tallahi wanda ya san amana, ko mai anguwa aka baka ba za ka karɓa ba. Billahi lazi. Wanda ya san amana ko kansila ba zai karɓa ba. Don wallahi sai ya hana ka kwanciyar kabari. A yanzu dai a irin kasan nan da muke tafiya, sorry to say, ku yi haƙuri kuma gwamnoni, mutum da ya yi gwamna ya je ya wanye da Allah lafiya a Nigeria. Mutum ya yi shugaban kasa ya je ya wanye da mala'iku a kabari, kai ni ban ga idonta ba. Yana da wahala, wallahi yana da wahala. Don mulkin ta yi yamma, amana ta yi gabar. Suna abin da suka ga dama kamar ba mutuwa, kamar ba lahira. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa kana annabi salawatu rabbi wa salamuhu alaihi yuwakkidu da'iman. Manzo Allah kullum yana ƙarfafa ala siqalil amanati, yana ƙarfafa wa a bisa nauyin amana. Amana fa tana da nauyi. Ku ji fa, an fahimci zancen ko?
Bal yubayyinu alayhi salatu wassalam, manzo Allah ya fito karara ya ga wa duniya, annal ladzi huwa laysa ahlan, wanda ya san shi ba zai iya ba, yana da rauni, zai ci amana, zai yi bandin-bandin, zai yi rubda ciki da dukiyar al'umma. Ahlan li hamlil amanati, wanda shi ya san bai dace ya riƙe amana ba, falyatanaha, ya guje mata, ya nisanci karɓan amana. Wal yarhal, ya tafi, ya kama gabansa. Saboda me? Li'ajli an yati gairuhu wa yahmilu hazihi alhamanata, saboda a samu wani wanda ya da ƙarfi imani zai iya ya riƙe amanan nan. Kai da ba ka san baka da amana, kana da rauni, to kar ka karɓa, inji Annabi Muhammadu. Manzo Allah ya kasance ya ti ilaihi Abu Zarrin, Abu Zarri ya zo wajensa, radiyallahu ta'ala hannu, Allah ya da shi. Wa ta'lamuna man huwa Abu Zarri? Shin kun san waye Abu Zarri? Ya kamata a san waye Abu Zarri Gifari tukunna. Abu Zarri Gifari radiyallahu anhu, fi salatihi, cikin sallarsa, mutum ne mai ƙoƙarin sallah, mutum ne mai yawan azumi, mutum ne mai yawan ibada, mutum ne mai yawan gudun duniya. Wa kana alayhi salatu wassalam yamdahu Abu Zarrin. Manzo Allah ya kasance yana yabon Abu Zarri, ya ce ma aqallat gabara'u, kasa bata ɗauka ba, wala adallat hadara'u, sama bata yi rufi ba. A zancen rajulan, wani mutum, asdaku lahajatan, mai gaskiyar harshe, min Abi Zarrin, kamar Abu Zarri. Wa yake yabon nan? Manzan Allah. Wa ake yabo? Abu Zarri. Kasa bata taba ɗaukan mutum, sama bai ta taba rufan mutum mai gaskiyar harshe kamar Abu Zarri ba. An fahimci zancen? To, wannan duk kirarin da aka yi mata, wata rana sai Abu Zarri ya zo wajen manzan Allah, ya ce, ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, qad wallaita fulanan wa wallaita fulanan, fa wallini ya Rasulallah. Ka sa wane ya zama gwamna, ka sa wane ya zama gwamnan Misra, ka sa wane ya zama gwamnan Sham, ka sa wane ya zama ambassador a America, ka sa wane ya zama to minista na kuɗi. A ɗan bani mana indana, kuma ka fahimci zancen ba? Eh, ai ya kamata aiko kuma ga matsayinsa a wajen manzon Allah. Yani a'tini amanatun, ka bani amana, li akuna aminan alal baldati, in zamanto gwamna a gari, in zama chairman a gari, li akuna aminan alal daulati, in zamanto daula a state a gwamna, in zamanto shugaban kasa, li akuna mas'ulan, in zamanto ina da dai shugabanci. Ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah, fa walli ni, ka shugabantar da ni, ina son in zama shugaba. Fakala lahu alayhi salatu wassalam, sai manzo Allah ya ce masa, ya Aba Zarri, ya kai Aba Zarri, innaha amanatu, shugabancin nan fa amana ne, gwamnan nan fa amana ne, shugaban kasan nan fa amana ne, chairman ɗin nan fa amana ne, senate ɗin nan fa amana ne, memban nan da amana ne fa, ministan nan fa amana ne fa, ambassador da za a baka fa amana ne fa, da ka zama soja amana ne fa, ka zama ɗan sanda amana ne fa, ka zamanto kaza, ka zamanto kaza, duk amana ne fa. Innaha amanatu. Manzo Allah ya ce, wa innaha yawmal qiyamati khizyun wa nadamatun. A ranar kiyama fa jin kunya ne fa, kuma nadama ne. Yawma tubula sara'ir fama lahu min quwwatin wala nasir. Ran da za a binciko ka a ce shugaban kasa zo.
Wancan crude oil da kuka ɗauka da kuka garbi dala biliyan 10, ina ka kai shi? Ba bai zancen ba. Shugaban kasa da kuka ba da Federal Way, kuɗin kuma asalinta biliyan 10 ne, kuka ce biliyan 50, biliyan 40 din ina kuka kai? Shi ne fa ma'anar yau matubula sara'ir ɗin. Ba sun ɓoye ba, ba a sirce suka faɗa ba. Gwamna, e kwalta da ka bayar kilomita kaza akan 1.5 billion, amma kuɗin fa asali miliyan 500 ne. Your Excellency, ina 1 billion? Shi ne fa ma'anar yau matubula sara'ir ɗin. Kai kana gani kayi dabara, an je an hada baki da mai kamfani da waye kaza kaza kaza, an hada karya da gaskiya a famina haufa. Wallahi sai kai bayani, ko waye ubanka, billahi la ilaha, sai kai bayani. Sha sa manzo Allah ya ce innaha khizu a gaban 'ya'yanka, a gaban matanka, a gaban al'umman za a tashe ka a tsayar da kai. Allah ya ce mai ka'ida bajet na wata kaza da aka turo maka, biliyan 33, biliyan 300 da aka tura maka, na mai kayi da su? Duk sai kai bayani. Kudin da aka canja maka shi a dala, ka fita da shi waje ka ɓoye, sai dai kai sai kai bayani. Gidan da duk ka mallaka sai kai bayani. Gidan da ka je ka siya a Abuja akan wannan mulkin, duk sai kai bayani. Innaha amanatu. Kana jin daɗi, ka siya moto guda ɗaya bullet proof miliyan 500 shida, al'ummanka suna mutuwa saboda yunwa. Wala sai kai bayani. A kowa zai yi irin nasa ai, ba shi gane ba ne ai. Kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatihi. Ai shi ne zancen, ni ma sai an tambaye ni. Wallahi tallahi, na yi son zuciya ko ban yi ba, na isar da sako ko ban isar ba, na zagaya na karɓi nawa ko ban karɓa ba. Allah, duk sai an yi bayani. Shi yasa malamai, ku ji tsoron Allah. Billahi la ilaha illa huwa. Malam Yusuf, abinda ya sa kasa ta lalace, to malami ya lalace, wa ya rage? Malami za a kulle a baka. Ba aka ce maka akulu bidin haramun ne, ko ba ku karanta shi a cikin Ahadari ba? Tun daga Ahadari malami ka karanta cewa akulu bidini haramun ne, ceto da ci da ceto haramun ne. Duk wannan ba karanta shi ba. Ka je ka sa rawani, ka bar dogon gemu, ka sa alkyabba, a baka miliyan 100, 200, ka zo ka sayar da al'umman musulmai. Sannan kuma ka zo ka ce wani bayani bayan duk suliyarku a waje yake. Duk an sani kun karɓa. Kuma ya faɗa jiya da kuka tafi a gabanku, kuɗinsa ya kashe. Ku ce ba ku karɓa ba bana ku a gurin ku ji yadda datti tsohon da zai yi da ku. Wallahi tallahi, ka san su ba su da kunya, wallahi za su faɗa. Olle a duniya ba rashin gaskiya ba ta da amfani ba. Wallahi in a wajen ina nan, zan ce ranka da ni ban karɓa ba, ban san ka kashe kuɗinka ba, dan baka bani ba, wallahi tallahi. To wani zai iya ya faɗa haka? Ya ce malam, kai baka karɓa ba, amma wani ya sake motsi mana in je a wajen. Kawai zai je ba. Illa man kama bi hakkiha, sai dai wanda ya saya a hakkinsa. Akwai da wuya, billahi lazi. Kai malam, manzo Allah ya ce Billahi lazi mutum ba zai daga kadaminsa guda ɗaya ba a lahira sai an tambaye shi ta ina ya samu wannan kuɗin, ta yaya ya kashe shi. Wala lahira wallahi azimu sai kai bayani. Kwandala ta yaya ka samu. Sha sa wani sai ya yi shekara 40 yana hisabi, yana kan hisabi ba a gama masa ba. A to ka sati triliyan 50, triliyan 10, kuma kabo kabo za a yi lissafi. Imana Yusuf, wannan kwandala a ina ka same shi? Eh, wannan yana cikin albashi na na wata ɗaya ake biya ni naira 200,000, 300 a ciki yake. Eh to wannan halal ne, Allah ya saka. Halal ba ko? To ya kai ka kashe shi? La haula wala quwwata illa. Ya aka ta yaya ka kashe shi? Eh, na je na siya shinkafa. Ah, alhamdulillah, excellence. Na siya masara buhu ɗaya a ciki. Mata na ba ta da lafiya, na ba ta magani. ‘Ya'yana na biya musu kuɗin makaranta. Duk kai lissafi, eh, excellence, excellence. Eh, wannan ya baiwa karuwa a ciki 10,000. Wallahi duk sai an yi bayani. Ka san wannan kan ba excellence ba ne a yi ko? To a haka za a yi. Sannan in aka motsa, a to mun ga wata biliyan 1 da ranar kaza ta shiga akawun naka fa, ita kuma fa? Eh, wallahi wani aiki ne da aka yi shine aka bani percentin. Magana ana lahira akwai kallo. Eh, amma mun muna kwance a gidanmu a can aljanna. A to ban ɗauka ba, wallahi ban ɗauka ba. Fakana alayhi salatu wassalam yushaddidu ala an yahfaza almar'u amanatahu. Manzo Allah yana sanantawa akan mutum ya kiyaye amanan da ya ɗauka. Ma'ana ba ku fahimta ba fa. Amanan nan fa na malanta ya fi kowane amana girma fa. Yanzu ku ba ku fahimci abu guda ɗaya ba. Malaman nan da suka fito kun ga suna da ƙarfin jiki? Wallahi jikinsu a mace suka fito. Ni dai yadda na ga jikinsu ban ga alamun cewa sun yi akwai daɗin magana da suka ji ba. Kun fahimci zancen? Wani ɗan jarida ma cewa ya aka rawa kalla, eh, yanzu fa ana ganin ku kamar ku 'yan amshin shata ne. Wallahi abin da ya faɗa kenan. Aka rawa kalla, eh, yanzu fa ku ana ganin ku kamar 'yan amshin shata ne. To yanzu sunan malamai a Nigeria bai ɓaci ba. In dai ɗan jarida zai siffanta malami da ɗan anshin shata, ai abu ya lalace. Akwai cin mutunci da ya wuce haka? A dubi malami ana kallonsa da siffa na wai bai wuce matsayin yana malanta ba. Wato wirasa ce fa daga annabci. Rigar annabi ne fa a jikinka. Mambarin manzan Allah ne fa kake hawa. Kai wakilin Allah ne fa. Amma a wannan rigar ka buya, a wannan alkabban ka buya na manzan Allah, a mimbarin manzan Allah ka hau, ka yi rashin gaskiya, ka yi rashin adalci, ka cuci al'umma, ka gaya musu abin da ba shi ba. Mana wani kaskanci ne ya wuce wannan abu? Me idan kuka yi ido huɗu da manzan Allah, me za ka gaya masa? Malam, wani abin faɗinsa ma ba daɗi. Wallahi tallahi faɗinsa ba daɗi. Yanzu ku ba kwa gani a sa malami hafizin alkur'ani, yara suna ci masa mutunci. Al'aunaka aunaka a fashe da dariya. Ka je wannan wajen gwamna kana ya da suna. Al'aunaka aunaka ka ce at the same time ba, ko baka fahimta ba? Ka ce Atiku Allah ya bashi shugaban kasa.
Ka ce Kwankwaso Allah ya bashi shugaban kasa, al'aunaka aunaka Tinubu. A to kujera ai ƙwaya ɗaya ce. Ai kujerar guda ɗaya, ya za a yi the same time wayannan duka su zama shugaban kasa? In dai tsakaninka da Allah kai mutumin kirki ne. Gobe a ganka da rigar siyasa, ka je har mimbarin siyasa ka hau. Yanzu wannan fa wai da duk da su wannan fa duk shi a sunnansa mai kyau ne fa. A in zo in yi wazifa ne shi a wajensa, a nan ne bala'i yake. Amma wannan duk abin da yake yi, ya je gidan wannan gwamna, manzo Allah ya ce duk malamin da ya je gaban sarakuna, duk addininsa a wajen zai zubar ya tashi empty. Ka duba kwanan nan bai daɗe ba na ga wani kilif suka biru Gombe, yana zaune yana shan shayi, ya baje tumbi, yana cewa a nan duk shugabanni wane da shugaba da wane da wane duk suna muna gidan wane, ya ambaci gidan da suke. Allah ya yi masa kaza, Allah me aka je yi? Aka ɗauki wannan kilik, samari suka maka musu suna. To ya za a yi kasa ta yi kyau? Kun fahimci zancen ko? Shi yasa Allah ya saka wa Professor Makari. Ya ce idan malami za ka yi siyasa, ka cire fulan malanta ka ajiye a gefe, sai ka je ka yi siyasarka. Mun sai yanzu kai honorable ne. Ka ce mana a zabi wane ko a zabi fati kaza, za mu baka Kur'ani, zo ka rantse da Kur'ani, in ba kulle aka baka ka zo kana tallan ba. Dan Allah ya zo yake talla din. Wannan duk wani girgizawa da ake ba musulun musulun sun karɓa. To saboda haka ba dole mu girbi abin da muka ci ba. Kuma tsoho ya faɗi gaskiya, ya ce da kudinsa ya siya. Kaga dole ya sha ya yi abin da ya ga dama aiko ba shi ne fassarar ba. Amma in ba a karɓa fa ba, za mu ce kai tsoho, go back, ba mu ci taliyarka ba. Saboda haka in za ka gyara ka gyara, in ba za ka gyara ba ka sauka ka bar mana gwamnati. Ka fahimci zancen ko? Malaman nan da suka je suka zauna, inda ba su karɓa ba, wallahi tallahi za su yi masa raga-raga. Nan ka da bag na rice is 90, ba satin da ya wuce na gaya muku 85 ba, to ya koma 95 yanzu. Ya koma 95. Ana fahimtar zancen? Mai Kings ya koma 12,200, satin da ya wuce 11,000. Duk za sai a gaya masa ga fa kasan yadda ya fuskanta. Mun hau tudu fa, gangarawa ya rage. Malam, kar ka je ka kifar da mu. Idan dadani za ka iya fanima, in ba za ka iya ba kawai ka sauka wani ya hau. Don a irin wannan tafiyar gwara soja ta dawo, ya fi mana sauƙi. Wannan shi ne gaskiyar magana. A fito a gaya masa ya girgiza, ya je gumi ya karyo masa. Abin da zai sa kudu da arewa, yamma da gabar, tsakiya, ko'ina an haɗu ana cewa a fito zanga-zanga, kasan bala'i ya kai bala'i a ƙasar nan. Abinda kudu yake ji, arewa yana ji. Abinda yamma take ji, gabar yana ji. Abinda tsakiya take ji, ko'ina tana ji. Ba wani mana yanzu Nigeria ta zama ruwan zafi. Duk inda ka sa hannunka kona ka za ta yi. Haka Nigeria ta riga ta tafasa. In ruwa ta tafasa, akwai inda za ka samu ka sa hannu ka ji dama dama? To sai dai in ba tafasa ba. To ta riga Nigeria kaf ta tafasa. Ba ran nan da za ka fito baka ji ana roƙonka ba, musamman in ka fito da haske. Shi bai san cewa hasken ta riga ba ne. Kowa ji yake yi. Ta saboda haka dadani haufa, Shatima haufa, wannan abin idan ba za ku iya ba, ku nemi ku mika. Ko ba haka ba? Kuranci na kare.
Shi ne gaskiyar magana. Ku bar mu mu samu shinkafa mai sauƙi mu siya, ku bar mu mu samu masara mai sauƙi mu ci. Tuwo ya gagare mu a Nigeria, a irin Nigeria tuwon da za mu ci ya gagare mu. To wane mulki ne kuma za a yi mana? Saboda haka mu ba ma goyon zanga-zangan da za a fito a yi kashe-kashe ko a yi wani, amma na kuma muna jin yunwa, dole mu gaiwa shugaban kasa ta ba lafiya. An fahimci zancen ko? In kana so ka ɗauka, in baka so ka ɗauka, amma in ta tafasa za ka gane ina aka dosa. An fahimci zancen? To mu dawo. Kun ji abin yadda aka yi da Abu Zarri ko? Hasatun iza kana mas'ulan fi makanin, ya zamanto shugaba a wani bugire, fa huwa mas'ulun amma ta tahu, shi shugaba ne ga mutanen da suke karkashinsa, min amanatin, na amana. Hasatun, musamman ma iza kanat amanatu tata'allaku bi haqqi da'ifi, amanan da tara taya da haƙƙin wanda bake da rauni, ba shi da na yau balle gobe. Ka fahimci zancen ko? Wal miskin, na miskini yana faman abin da zai ci ya sha. Wal yatim, na maraya. Wal marid, wani ma ba shi da lafiya kuma ga yunwa. Wata kuma bazaura ce ta rasa abin da za ta ci da 'ya'yanta. Wa ghairihim, da waninsu. Qala Anas bin Malik radiyallahu ta'ala anhu, kama fina annabi sallallahu alaihi wasallam, wata rana annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya tashi a cikinmu, haqiban, yana huduba, faqala, ya ce, la imana liman la amanata lahu. Duk mutumin da ba shi da amana ba shi da addini, ba shi da imani. La imana liman la amanata lahu, ba shi da imani duk mutumin da ba shi da amana. Ko malami ne ko sheyinka ne, in dai ba shi da amana, kan murya yaudare ka. Amana shine addini, shine imani. Abinda aka danka maka ka bayar yadda aka samu. Nauyin da aka ɗaura maka ka sauke shi yadda Allah ya faɗa. An fahimci zancen? Amma ba yadda za a yi kai an ɗaura maka amana ta ilimi kana cutar al'umma cikin musulunci. A ji tsoron Allah, zalunci ba shi da haramin ne, kai kuma ta baya kana karɓa. To ya za a yi? Wani malami sufa ya kama shi, sai ya ce ɗansa ya zo ya hau kan wannan kujerar. To lokacin da baban yana wa'azi, kowa a nise yake sauraro, wani ma sai gani ya fashe da kuka. Sai shi yaro da ya hau, in yana wa'azin ana dariya, ana kowa yana sha'aninsa. Sai ya ce, baba, ya shi ba abin da bai gane ba. Ya ce, me ya faru? In kana wa'azi mutane suna ji abin a jikinsu har suna fashewa da kuka, amma ni in ina wa'azi ba mutane ba sa ma kula da ni. Ya ce, to ka je ka gyara kanka, abin da kake faɗa din kai ma ba ka kai. Ka fahimci zance na Malam Yusuf? Shi yasa Allah ya ce, atamuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab afala ta'qilun. Ka ce nace zina haramun ne, kai kuma kana zuwa kan a karwakallahu. Ka ce sata haramun ne, kar ai sata, kai wa'azi, kai kuma kana barawo ne. Zalunci kace ba kyau, kaza kaza kaza, kai kuma kana zalunci. A karan kallahu ka ga kanka gaskiya. Shi yasa Allah ce atamuruna nasa bil birri, ka umurci mutane su zama nagari, kar ku yi sallah, ku yi azumi, kar ku yi sata, kar ku yi kaza, kar ku yi hayinci, kar ku yi zalunci. Kai kuma malam, inda jikina ya mutu, billahi la ilaha illa huwa, Malam Yusuf, da na zauna da wani shugaba da bakinsa yake gaya mu, ya ce, malam, yanzu wannan shine malanta. Ya ce ɓangare kaza na Jos, ya ce sun karɓi miliyan 100 a hannuna. Bangaren Kaduna sai da ma suka sa wani babba a kasa, aka zo aka zauna, sun karɓi miliyan 100 a hannuna, kuma suka fito suka yake ni. Malam Yusuf, Wannan ka fito ka ce kai malami ne, mu a kalle ka da su. Duk wa'azin da wayannan suke bai sun yana gallan su yan iska ne ba, barayi, azzalimai. Ah, in ba haka ba zai gaya mun. Ya ga sun cuce shi, sun zalunce shi, kuma da sunan me? Da sunan malanta. To wannan shine fa malamanmu da kuke ganin su da alkyabba da waye da kaza da kaza da kaza, an bar gemu, an dangale wando. Ni abin da ya bani haushi, tunda kun karɓi miliyan nashi 100, ba business ne ba? Ko ba haka ba? Sai kuka je wani ya baku miliyan 250. Kaga yanzu an kwantar da shi ko? To a amana me ya kamata a yi, Malam Yusuf? A dawo masa da ɗarinsa, ko ba haka ba? Ranka ne da cinikin nan fa ta warware, ko ba haka ba ne? Eh, ta tashi. Me ya faru? Eh, miliyan 100 da ka bamu nan, eh, wane ya bamu miliyan 250, saboda haka kai ga naka, ko ba haka ba? Sai a dawo masa da miliyan ɗinsa 100, ko ba haka ba? Kaga yanzu ai an yi adalci. Bayan kun karɓi miliyan nashi ɗari ɗari Jos da Kaduna, sannan kuma kuka fito kuka nuna wa duniya shi ba mutumin kirki ba ne, shi mutumin banza ne, kar a zaɓe shi, a zabi wane, a zabi wane da wane. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Kuma ka zo wata rana ka hau in bi ka sallah. Wannan shine magana. To yanzu in ma shi wanda aka karɓi miliyan ɗinsa 100 ɗin, in shi ne ya zama gwamnan, ko shi ne ya zama shugaban kasa, ko shi ne ya zama chairman, ko shi yana neman senator ne ya zama senator, an karɓi miliyan nasa 100, sai aka sha malin malin aka zo ofis nashi, dala wani kallo zai yi musu? Malam, eh, ku bar ni ma akwai wa'azin da za su yi masa kar ya sata? Ba wata aya da za ka jawa wannan mutum ya yi adalci ko kuma kar ya yi rashin adalci. Don kai da ka zo wajensa, kai tantirin barawo ne, kai tantirin azzalimi ne, ya baka ka karɓa, shi ya sa ka bashi kuriya. Kuma a matsayinka na malami wanda ka san me hakki, ko ba haka ba? Malam, a matsayin mu ƙananan nan ba, wanda a cikin kashi 100 watakila ba mu da kashi 1 da ya kai nasu. Na je na tashi na je wajen shugaban malamai. Saura ko sati 2 ya rage za a yi zaɓe. Na ce ina da buƙata, muka gama zan fita, sai ce a malam, eh, liman, eh, zauna, akwai wani candidate na gwamna ya ce zai ga limaman juma'a, saboda haka ka zauna. Sai na ce masa akramakallahu, na ce eh, na ce wallahi ni ba na gani kowane candidate. Wani malami yana zaune a gefe sai ya ce ai shehi, saboda kai kana da kuɗi ne ai. Wallahi abin da ya gaya mun kenan. Ya ce ai saboda kai kana da kuɗi ne. Na ce alhamdulillah. Sai shi malam ya ce akramakallahu, ka yi haƙuri ka zauna ku je ku gan shi. Na ce to ba damuwa. Na zauna sai na je. Abun kunya da ya faru ma dewa ba lalle sai na faɗa ba. Muka je muka zauna da shi, muka gan shi, aka gama aka yi addu'a muka wase. Bayan kwana 2 aka kira ni aka ce to aka raka lawa, ga kulle naka ka turo account. Na ce na yafe. Billahi la ilaha illa huwa, abun da na gaya musu kenan, na yafe. Aka ce gwamna yana neman mu. Wannan kam dole na in je, muna karkashinsa kuma ba ma yi wa gwamnati tawaye. Muka je muka yi ido huɗu da gwamna, muka yi mitin. Ya ce to yana da sako guda uku. Na ɗaya, a gaya wa al'umma a yi addu'a Allah ya zaba mana shugaba na gari. Na biyu, a fito a yi zaɓe lafiya a koma lafiya. Na ce wannan duk shawara mai kyau, Allah ya saka maka da alheri. Na uku sai ya faɗi. Yawwa, ai ba sai an faɗa ba, ana neman a dawo. Sai na ce to na dawo nan mimbarin ranar juma'a na hau, na ce mun je mun gana da gwamna. Gwamna ya ba mu sako guda uku.
Ga biyu, ɗaya ba hurumi na ba ne. Ya ce a yi addu'a Allah ya zaba mana shugaba na gari. Na ce wannan magana ce mai kyau wanda shugabanmu ya faɗa, kowa ya yi ɗa'a. Allah ya ce addu'uni astajib lakum, mu fawwala wa Allah al'amarinmu. Kuma ya ce a fito lafiya, a je a yi zaɓe lafiya, a dawo gida a zauna lafiya, kar a yi rikici. Allah yana so a zauna lafiya. Wattaku fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum hassa. Nace Allah ya saka masa. Nace amma guda ɗaya, nace ba hurumi na ba ne, mitubi excellency. Nace ni ba na zabawa wani shugaba, ba zan ce a zabi wani ba, ba zan ce kar a zabi wani ba. Ku al'umma ku je ku dubi wanda kuke so ku zaba. Malam Yusuf, ka kai shekara 40, 50, sai na gaya maka wa ya cancanta ka zaba? Allah ba kai dabba ba, kana da hankali. A in kun ce kuna so wane quality ne ya kamata shugaba ya zama, na ce to yanzu zan karanta muku ga irin quality da ake so na shugaba. Sai na karanta musu, na ce to wannan shine hurumi na. Yanzu ko ina ba zai shiga kasan nan ba, ko ba haka ba? Ba ruwa na, ban ce a yi musulun musulun fa, ban ce a yi PD, ba ruwa na. Amma ni ma dan adam ne, da ranar zaɓe na je na dongolawa wanda ina gani zai cece ni, na zo na yi zamana. Saboda haka wanda suka zo suka kuma suka ce a yi wane, su ran sai da Kur'ani, in ba kuɗi aka ba su aka ce a yi wane din ba. Kuma yau kaga ba ka da abin da zaka gaya masa. Saboda haka malamai duk wanda suka karɓi kuɗin tsohon nan ba su isa su yi masa nasiha ba, karyan banza ne. Kawai mutum ya gaya maka kai masa wasi. Babu malamin da zai je ya ga Tinubu ya yi masa nasiha, dan zai gaya maka inda Obasanjo ne ce, "Get out, my friend, only come out from my." Kasan shi dan tasha ne. Kafin zan je, wallahi in Obasanjo ne ko ganin su ma ba zai yi ba. Me kuɗi na na ba ku kuka zaɓe ni, to ba magana ya kare ba. To wannan abin da shine saƙon da ya gaya musu, kuɗi na baku. Ana fahimtar zancen? Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ayatul munafiq salasa, ayoyin munafiki, alaman munafiki guda uku. Iza haddasa kazzaba, idan yana zance zai yi karya. Wai saba wa iza tumina hana, idan ka amince da shi ka bashi amana zai cuce ka. To wannan munafiki ne, tantirin munafiki ne. Amma zancen ko idan ka amintar da shi ka ɓaci shine kwamishinan na gona, zai ci takin gaba ɗaya. In ka amince da shi shine kace kwamishina na health, duk magungunan zai je ya sayar, ya bar marasa lafiya ba magani. In ka ce shine ministan kaza, zai cuce ku. In ka bashi gwamna, zai cuce ku. In ka bashi kansila, zai cuce ku. In ka bashi kwamishina, zai cuce ku. In ka zama shi ya zama shugaban kasa, zai cuce ku. In babu ma malalata a ƙasar nan kamar sanatoci. Ni har yau har gobe ban san amfanin su a Nigeria ba. Wallahi ni ban sani ba. Ni inda za ba ni shawara a yi cancelling ɗin sanatoci a Nigeria, ni zan ɗaga kafan hannu. To ni na rasa meye ne amfanin su. Kuɗin Nigeria kuma a kashi uku, kashi ɗaya duk wajen su yake zuwa. To me in sun je me suke yi? Kuma mu koma sauran ƙasashen, haka senatoci suke. Kawai da zarar ka zama senator, kawai shi kenan ka kaura ka je ka zauna a Abuja. Wani fa in ya tafi ba zai sake dawowa ba, sai in tenuwan ya ƙare sai ya sake dawowa. Bai san halin da al'ummansa suke ciki ba. Idan aka ba da kuni a zo a yi wani abu a constitution nasu, sai su kashe kuɗin, su je yawon duniya da matansu da 'ya'yansu su dawo. Mu je zuwa dai, in dai ba a daina ba, al'amari ba zai yi kyau ba. An bar zancen ko? To don girman Allah, sai manzo Allah ya ce shi wannan mutumin, wa in sama, inda zai yi azumi, wa sallah, ya yi sallah, wa zama annahu muslimun, ya yi ɗauka cewa shi musulmi ne, ya ce munafiki ne. Wanda in yana magana makaryaci ne. Yanzu su shaiwa ne ko wani ƙofa a Kano sunansa Mazugal, a wa'azi ma in kaji ana tafka.
Kai ka san ba malami ba ne. Idan suka ɗauki alkawari, ba sa cikawa. Idan aka ɗauki amana, ba sa cikawa. Gwamnoninmu haka suke, shugaban kasa haka yake, sanatoci haka suke, rep haka suke, kwamishinoni haka suke, dukkansu haka suke. Yanzu lokacin siyasa duk ba su yi mana alkawari ba. Za mu gyara, za mu kawo security, za mu kawo wuta, za mu yi kaza, duk ba su yi ba. Ina wutan? Ina gyaran? Ina security? Duk babu. Saboda haka manzo Allah ya ce ayatul munafiq salasa, alamomin munafiki guda uku ne: iza haddasa kazzaba, wa iza wa'ada ahlafa, wa iza tumina hana, wa in sama wa salla wa za'ama annahu muslimun. Ko da zai yi azumi, ko da zai yi sallah, ko yadda yana takama shi musulmi ne, munafiki ne. To yanzu da Allah, Malam Yusuf, wa ma za tastafidul ummatu min salatika? Me al'umma za su amfana da sallarka? Eh, akwai? Al'umma ba za su amfana da sallarka ba. Da Allah, dan wusa kawai kana sallanka, baka da amana, baka da kirki, kai limami ne ko kai shehi ne, kai ustazu ne, akwai abin da zaka amfani al'umma da shi? Yawan sallanka akwai abin da zai amfana? Sallan da kake dan kanka kake, ba dan ni kake ba, ba dan al'umma kake ba. Amma idan ka sayar da amana, al'umma duk za su amfana. In ka faɗi gaskiya, al'umma duk za su amfana. Idan ka cika alkawari, al'umma za su amfana. Shugaba, in ka cika alkawari, al'umma za su amfana. Shugaba, idan ka faɗi gaskiya, al'umma za su amfana. Shugaba, idan amanan da aka baka in ka cika shi, al'umma za su amfana. Shugaban kasa, duk sallar ka ba za ka amfani al'umma ba. Gwamnan, sallar ka ba za ta amfani al'umma ba. Gwamnan, azumin ka ba zai amfani al'umma ba. Azumin shugaban kasa ba zai amfani al'umma ba. Azumin ustazu ba zai amfani al'umma ba. Sallar su, azumin su duk ba zai amfane mu ba. Amma in suka faɗi gaskiya, zai amfane mu. In suka riƙe amana, zai amfane mu. Kamar zancen ko? Wa kasratu qira'atika, yawan alkaratun alkur'aninka, akwai abu da zai amfani al'umma da shi? Al'aunaka, kira'anka da wane ne duk zai amfani mutane? Ba abin da zaka amfanar da mutane. Amma in ka yi gaskiya, ka riƙe amana, zaka amfanar da duk duniya. Ka ba zancen ko? Wa buka'ika, da yawan kukanka. Allahumma alaika bi PDP. Duk ba a yi a kasan na an wuce ba. Wa ya sa ka? Ina kukan yanzu? Allah kar ka nuna min zamanin da za a ce ana zalunci, ni ba zan iya in yi. Shehi fa ina ji ya mutu ko ya bar kasa ne? Ana fahimtar karatu? To duk Malam Yusuf kariya ne. Shaza iza haddasa kazzaba, wa iza wa'ada ahlafa, wa iza tumina hana, wa in salla wa sama wa za'ama annahu muslimun fa huwa munafiq. Munafiki ne. Sallar sa kar ya yaudare ka, yawan Qur'anin sa kar ya daure ka, azumin sa, duk wannan shirmen banza ne. Me al'umma za su amfana dan ka daina ci da sha, dan kana azumin Litinin da Alhamis, kai kuma kana zaluntan al'umma? Me amfanin sa? Me amfanin da al'umma za su yi? Kana ta biyan kuɗin haji, kana biyan kuɗin umra, ka je ka dawo, wai kana gwamna, kai dan a ce ma mutumin kirki, ka tafi da kuɗin haramu? Ni mutane suna bani mamaki wallahi ta'ala. To in ka je Makka, me za ka yi? Gaya mu. Ah, ka zalunce mu, ka yi rub da kuɗi ciki, ka biya wa mutum biyu, uku, huɗu, biyar, kuka tafi kuka yi aikin hajji. Kai ka san gurin Allah da ka tafi ba azzalimi ba ne. Wa ma rabbuka bi zallamin lil abid. Kudin haramun ka tafi da shi, Allah ya saurare ka? Shi ya fi maka sauƙi. Don wallahi inda ba za ka yi azumin Litinin da Alhamis ba, ba za ka je umra ba, ka ban zancen ko? Ba za ka je aikin hajji ba, ba ka zalunci kowa ba, ya fi maka alkhairi da ka zalunci al'umma. Kana azumin Litinin da Alhamis, ka zo ka gina masallaci a ƙofar gidanka, ka gane ko? Ka zo ka bar dogon gemu, ka dangare wando, wai ka zama ustazu, bayan ka ci ba karama kallahu, bayan ka tara duk kuɗin al'umma.
Ka tafi umra da 'ya'yanka, ku je ka dawo. Hajji ya zo, ka je ka dawo. Wai kai kana gani mutumin kirki ne? La ila. To abin da Allah ba zai yafe ba shine hakki tsakanin mutum da mutum. Bilahi lazi. Ya sa malam ko kansila ne ka tausaya masa. A idai Nigeria kam. Yanzu misali in ka je irin su China, ba a can ne gaskiyar yake ba. Mu ne musuluncin yana gurinmu kuma ba gaskiyar. Eh? Saboda haka yan uwa, daga ƙarshe, iza kunta tatahammalu al-amanata summa tufarritu fi haqqil du'afa'i wal masakin. Kana sallah, kana azumi, kana zuwa aikin umra, kana kaza, kana azumin Monday da Thursday, ko ba haka ba? Amma kai kuma ka ɗauki amana, kana cin hakkin raunannu, kana cin hakkin miskinai. Wal a'azamu min zalika, abin da yake mafi girma ga wannan, iza kana hazal lazi yatawalla amanata, wanda ya ɗauki wannan wa yatawalla mas'ulata mas'uliya, yazlimu nasa, yana zaluntar mutane. Wani abin da muke magana fa zalunta, in baka zalunci to kuɗinka halal ne, kai azumi ranar Litinin da Alhamis yana da kyau. Ka fahimci zance? Baka zalunta mutane, sallanka da na masallacin da ka gina a ƙofar gidanka, Allah ga naka, yana da kyau. Ka je ka yi umra ka dawo yana da kyau. Ka yi aikin hajji yana da kyau in kudinka na halal ne. Amma in dai ka san kuɗin da ka tara nan ba hakkinka ba ne, rubda ciki ka yi, bandin-bandin ka yi, to ni ina gani wannan sallanka da kake da azuminka da kake ba abin da za su amfanar da kai, don aikin banza ne. Manzo Allah ya ce kun san muflis? Suka ce talakan da ba shi da komai. Manzo Allah ya ce a'a, ba shine muflis ba. Muflis shine mutumin da zai zo da tarin aiki a ranar kiyama, amma ya zagi wannan, ya cuci wannan, ya handami dukiyan wannan, ya ƙwace dukiyan wannan, ya kwanta akan dukiyan wannan, ya zagi wannan, ya cuci wannan. Za a karɓi duk hasanansa su kare, zaluncin bai kare ba. A dinga ɗaukan wanda ya zalunta zunubansu a zo ana lafta masa, hatta idan hukunci ya kare sai a jefa shi jahannamu. To me amfanin zalunci? Eh? Ai gwara ka je salamun salamun baka zalunci kowa ba, ka huta. Ka bayan zancen ko? Wa yajma'ul mala li nafsihi, yana tara dukiya saboda kansa. Wa yamna'u da'ifa, yana hana masu rauni min haƙƙi haƙƙinsu. Wa yamna'ul yatima, yana hana wa marayu, yana karɓan haraji a hannun maskinai da marasa lafiya. Wa yajma'u kullu zalika li nafsihi, yana tara wannan dukiyan gaba ɗaya a kansa. Fa yubasu bi malil muslimina, yana wasa da dukiyan al'umma. Wa yadribu bihi yaminan wa yasaran, yana gabar yamma, kudu, arewa. Akwai kwanaki shekarun baya ba gwamnonin da na san su suna da jirgin kansu. A ina ya samu? Me zai yi da shi? Ina zai je? Ka fahimci zancen ko? Wa kana wala yakadu yastafidu minhu illa huwa wa hashiyatuhu. Baya amfanan kowa da wannan dukiyar face kansa da jama'ansa, su suke mora, family and friend. Ku ci ku more. Amma duk wannan daɗin da kaji, rana ɗaya za ka manta kamar baka taba baka ɗandana daɗin ba. Don manzo Allah yana cewa in an ɗauko mafi talaka na duniya wanda bai taba sanin jin daɗi ba, in an je an soma shi cikin aljanna, aka rina shi rini mai kyau, in ya fito, in aka ce masa ya taba shan wahala a duniya, zai ce ko so ɗaya bai taba shan wahala ba. In an ɗauko wanda ya ji daɗi zai tafi Ingila, Amerika, kullum yana yawo a jirgi, yana da gida a Amerika, a Ingila, waye kaza, ya je Saudiya, ya je Dubai, ya zaga ya dawo, kaji, shinkafa, waye, ya yi ta morewa, motoci na alfarma miliyan 200, 300 dai ya hau. Ka gane ko?
In ya mutu ya tafi lahira, Allah ce to ka dawo? Ya ce eh. Sai a sa shi cikin wuta a rina shi rini mai kyau guda ɗaya. In aka zaro shi, in aka tambaye shi, ka taba jin daɗi a duniya? Zai ce wallahi bai taba jin daɗi a duniya ba, duk ya manta. Wannan shine fa duniya. An fahimci zancen ko? To bari mu ba da kisa guda ɗaya a gurguje sai mu tashi. Wa kana salawatu rabbi wa salamu alaihi yara fi nafsihi annahu shaddada alaihim li ajli an tasira ummatu ala ma yuridu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa yana sananta musu, yana kallon kansa, yana sananta wa sabansa li ajli an tasirul ummatu ala ma yuridu, saboda al'umma su kasance a yanda yake so. Lamma arsala annabi sallallahu alaihi wasallam rajulan, a lokaci manzo Allah ya aika wani mutum, Ibn al-Tabi'a, wa kana rajulan sahabiyan jalilan, mutum ne sahabi mai girma. Manzo Allah ya tura shi akan ya je ya tara dukiyan zakka. Shugabanni su ji wannan hadisi. Da suka tafi, fakana ahyanan ya ti liya kusa sadaqatun saura, wani lokaci in ya tafi ya je karɓi a zakka, fa yaqulu lahu, ana ce masa sahibul ibl, ma abocin nawa ne zakka? Zakka kaza ne. In aka cire, sai ya ce masa ga wannan guda ɗayan ka riƙe, naka ne, na baka. Wannan kan ba kyauta ba ne, ka gane ko? Wa hus haza hadiyatun laka. Wani in kuma ya je garken tumakai, sai a ce masa to nan guda uku na to mun baka hadiya, ka tafi da shi, bayan ya karɓi zakkan. Ka gane ko? Saboda mutum ne mutumin kirki ne mai saukin kai, kuma yana sauwaka musu. Falamma jaa ila nabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da ya tara zakkan da kyaututtukan da aka bashi, sai ya zo wajen manzon Allah. Fa iza ma hu min al-ibl, sai gashi nan tare da shi akwai rakuma, wal ganam, da tumakai, ma ma'ahu, da abin da yake tare da shi wanda aka bashi sadaka kyauta din. Fakala ayi salatu salam, sai manzo Allah ya ce ya Bilal, ya ce labbaika wa sa'adaika, udkhila hazihi fi sadaqata. Ya na ga wasu a gefe rakuma da su tumakai da su awakai da wasu wayancan na gefe, hada su mana gaba ɗaya. Dan ga wasu diyawa, ga kuma wasu a gefe. Sai manzo Allah ya ce Bilal, tashi hada wayan nan da wayan nan. Falamma arada Bilal an yadamma kuma ila ibli sadaqati wa dawabiha, lokacin da Bilal ya taso zai koro su ya hada su a gu ɗaya, sai shi wannan mutumin ya ce faka kala la ya rasulullahi, ya ce a'a ya ma'aikin Allah. Ka gane ko? Rajulun sarihun fa huwa lam yaksud sariqa, ba wai yana nufin sata ba ne, inda ai zai sata din ba zai zo da shi wajen abuna shi kawai ai wannan kyauta aka bashi, ko ba aka ba, hadiya aka bashi. Ka gane ko? Da ya zo da shi sai ya ce la. Kala ya Rasulallahi la, haza lakum, wannan filin nan shine naku, shine zakka da kasa in je in karbo. Uhudiya ilayya, an bani kyauta ne, an ba su, an bani hadiyarsu. Da naje sai aka bani hadiyarsu, kyauta aka bani. La ilaha illallah. Zalika tais, wannan tauren, wa tilkal uz, wannan akuyoyin, wa tilka shatu, wa haza ba'irun, hazihi hadaya, wannan hadaya ne, wasallat ilayya, aka bani isha, lamma ta'abbat, lokacin irin wahalan da na sha, irin ijtihadi da na sha, irin saukin da na yi wa al'umma, shine suka ban kyauta. Fagadiban nabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya yi fushi. Sun lam ya takallam mahu, bai sake ce masa kala ba. Wa inna ma raqal mimbar, kawai ya hau mimbari. Liyub isa risalata ila ummatin, saboda ya isar da sako har zuwa ga ƙarshen duniya. Ila ummatin tasma'uha, saboda su ji, kulluha, duk al'umman duniya, ila kiyamisa, har a fusa ƙaho. Yana so ya isar da sako ne, su Bola Tinubu su ji, su gwamnoni su ji, su shugabanninmu na yau su ji, malamanmu su ji. Eh, Allah ya ce fa zakir, ai su ma sun manta, sun shagala, sun karɓi dukiyan shugabanni.
Haban zancen ko? Kala alayhi salatu wassalam, mali rijalun nasta'maluhum minkum ala amalin naj'aluhu waliyan aw amiran aw waziran aw aminan ala albaldiya aw mas'ulan ala almashru'i aw ra'isan li sharqatin. Ma li rijalin nasta'maluhum minkum ala amalin thumma yati ilayya. Me yake damun wasu mazaje ne? Za mu sa su aiki, za mu sa su shugaba, za mu sa su zama gwamna, za su zamanto senate, za su zama shugaban kasa. Me yake samun mutane? Za mu sa su aiki, idan suka je suka dawo, wa ya kulu, sai ya ce haza lakum, wannan naku ne, wa haza uhudiya, ya ce wannan kyauta aka bani. Afala ka adafi baiti abihi wa ummihi thumma nazara hal yuhda ilaihi am la. Mutum ya zauna mana a ɗakin babansa, ya zauna mana a gidan jatumarsa, ba mu aike sa ba, in yana gani za a bashi hadiyar. Ba sai da muka tura shi ba tukuna aka ce aka bashi motar? Ba sai da muka tura shi ba. To lokacin da gida kana gidan babanka, me yasa ba ɗauka an baka kyautar mota ba? Ka zama gwamna, wani ya ɗauka mota ya kawo maka ya ce ka hau, ko kuma ya je ya ɗauko maka boil shadda waye kaza, ya ɗauka ya kawo ya baka, ya ce ka shiga ofis da shi. Wannan ya ɗauko ya kawo maka ya siya wa matarka mota. Dan me lokacin da kana gidan babanka da jatumarka ba a kawo maka ba? Dan me lokacin da baka zama shugaban kasa ba a baka ba? Dan me lokacin da baka zama gwamna ba a baka ba? To wannan fa shine yadda aka tsara addinin musulunci. Kyauta ba da aka baka, manzo Allah ya ce to sai ka mayar kyauta. Ya ce to duk wanda muka aike shi ya je, falyatina bi qalilin wa kasirin, ya zo mana da falyaji'u bi qalilihi wa kasirihi, ya zo mana da kaɗan ɗinta, ko allura ne aka baka ka zo mana da shi, wa kasirihi, ko rakumi aka baka ka zo mana da shi. An fahimci zancen nan? Saboda haka fa inna man katamana muhayyitan fama fawqahu fa huwa gululun. Wanda ya ɓoye zare da abin da yake samansa, to wannan gulul ne. Ya ti bihi yawmal kiyamati, zai zo da shi a ranar kiyama. Wallahu jalla wa ala yaqulu wa man yagulul ya ti bima galla yawmal kiyamati. Duk wanda ya ɓoye wani abu, to a ranar kiyama sai ka zo da shi. Gidan da ka je ka siya kana gwamna, sai ka mai da shi ranar kiyama. Motocin da ka tara, wani gwamna fa a Zamfara ne ko ne inda can Dauda yake gwamna, ina ne ban sani ba, Zamfara ne ko? Gwamnan Matawalle da ya tashi, duk motocin gidan ya tara ya tafi da shi gidansu. Gidan gwamnan motocin wajen 40, kuma shine minista yanzu na tsaro. Kamar zancen ko? A zamanin Sayyidina Umaru ya kira Sayyidina Muawiya da Amr bin As da Muawiya, ya ce to ina so in cire gwamnoni guda biyu a cikinku, gwamnan Sham da gwamnan Misra, amma da sharadi guda ɗaya. Sharaɗin shine duk wanda yake so ya zama gwamna a yanzu, mu je mu lissafa gidansa guda nawa a duniya, nawa akawun nashi, motocinsa na hawa nawa, duk filinsa nawa, duk za mu lissafa, in ji sai na Umaru. In ka je ka gama tenuwanka na shekara 4 ko 8, idan ka dawo, duk abin da muka samu bayan abin da muka irga, to za mu ƙwace shi, ba dukiyarka ba ne. Mu'awiya da Amr bin As suka yadda, amma Khalid ya ce ya Umaru, ni dan kasuwa ne. Cikin shekara 4 nan kasuwanci na zai iya ya bunkasa. Saboda haka kar ya zamanto kasuwanci na ne ya bunkasa in zo a karɓi abin da kasuwanci na ya karɓa. Saboda haka ne ce ni na hakura. Ya ce to dillu. Ana fahimtar zancen? Amru da Mu'awiya suka yadda, aka je aka lissafa duk kaddarorinsu. Suna gamawa suna da aka yi lissafi, suka gaba abin da ya karu, suka ce to jifu jam. To yanzu don girman Allah, in za a yi wa gwamnoni haka, akwai wanda zai cuci al'umma?
Amma ya za a yi aka ranka da Your Excellency, mun zaɓe ka, gidanka yana Lugere, yanzu gidanka ya koma a Dogere. Eh? Ya aka yi ka mallaki gida a Abuja? Ya aka yi gida ka mallaki gida a Dubai? Ya aka yi motocinka suka zama kaza da kaza? Ya aka yi akawun eh? Allah, akwai bayani a ranar kiyama. Saboda haka wannan abu ɗan kankani shi yasa Allah yake cewa ya fal insanu ma garraka bi rabbikal karim allazi khalaqaka fasawaka fa abdalaka zibuna bid-din wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun innal labrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim yaslawnaha yawmaddin. Saboda haka yan uwa, wannan ad-duniya mata'ul qalil, wannan duniya rayuwa ce kankanwa, kar ya dure ya rudar da kai. Manzala ya ga Ibnu Umara, kun fi duniya ka annaka garibun aw abiri sabil. Saboda haka wannan duniyar da kana gani kamar tana yaudaranka, kana tara dukiya ko ta wace hali, ran da aka zo aka ce ka zo ka yi bayani a kanta, billahi la ilaha illa huwa, da ka gwammace tun da ka zo duniya baka mallaki anini ba. Dan manzo Allah ya ce wa ma'i fuqara'ul mu'minina, za mu shiga aljanna tare da ni da talakawan muminai. Saboda haka daga ƙarshe muna gaya wa kasa, kasa ba daɗi, shugabanni da gwamnoni kusan na yi dan ɗan adam, billahi la ilaha illa huwa, idan ka takura shi yafi dabbar rashin hankali, ba a so. Amma na kuma a tashin hankalin duka ɗan adam a duniya shi babin da baya so kamar yunwa. In ka addabi dan adam da yunwa, malam, mutane suna ba su yi karatu ba ne fa. Manzo Allah fa cewa yayi alfakuru dana minal kufri, talauci tana kusa da kafirci. Ma'ana fa idan dan adam talauci in yayi talauci zai iya ya bujirewa ubangijinsa, zai iya ya kafircewa ubangijinsa, zai iya ya butulcewa Allah. Idan talauci ya kai talauci, to who are you kai shugaban kasa? Dole idan ka dabe mu da talauci in waya, dole mu bijire maka. Gwamnoni, idan ba ku kashe mana yunwa ba, dole mu bijire muku, ba abin da za ku yi mana a duniya. Ba lahira za mu je ku ba mu aljanna ba, ba mu ce ku ba mu shinkafa kyauta ba, ba mu ce ku ba mu kaza kyauta ba, ba mu ce ku ba mu mai kyauta ba. A'a, mu samu cikin sauƙi, mu samu cikin sauƙi. Wannan shine kadai abin da muke da. Masara da muke siyansa naira 10,000, 15,000, ya kai 100,000, ka ce shugaban kasa mai maka da'a, kar ka yadda da wannan, yaudara ne. Shinkafan da muna siyansa 20,000 ya koma 95,000, 85,000, ka ce za a yi maka da'a. Wane da'a za mu yi maka? Mai ya fi ƙarfi mu. Kai, a Nigeria sana'a mafi araha, mafi sauƙi a duniya ba kamar kwayan gwari. Ka gane ko? Yanzu nan in ka zo ka ce mun sana'a kake nema, zan baka 5,000, ka je ka nemi bayro na ka haɗa kayan 5,000 ya ishe ka sana'a. Tumatur na 1,000, tattarugu na 1,000, ka ganye, albasa, wa duk saka kasa ka fita. In yanzu duk yadda yake a watanni kaɗan ba, in kai baya ba, in ma shago kake da shi na wajen kaya tumatur, in kana da 100,000, in ka je da 100,000 bypass, sai ka zo da cikin kayan napep. Albasan 15,000 ko 20,000, kamar zancen ko shi tattasin bai wuce 10,000 ba, tumatur bai wuce 10,000 ba, su kubewa bai wuce 2,000, 3,000 ba buhun nashi din. Su a me sunan su, alayyafo waye, in ka siya na 4,000, 5,000, dauri tili za a ɗauka a ka zo ka kasa shi. Kana faɗi, kai mai arziki ne. Amma tattasai kawai ya koma 100,000, tarugu ya koma 100,000, albasa yana neman 60,000, 70,000. Kayan gwari ma in baka da miliyan 1 ba za ka yi shi ba a wannan kasan. Malam, ka ce maka jagaba, dalla kai ba jagaba ba ne. Get out, malam. Wani jagaba kuma?
Kana je kana ja mu, kana kai mu halaka, kana so ka kashe mu. Ina ja gaba? Ba ja gaba, ja gaba ka fito. Nigeria suna jin yunwa. Shine magana ta gaskiya, kuma babu gefe, duk Nigeria ne muna jin yunwa. Gwara mu a nan fa wani gurin. Shekaran jiya na shiga aski, mai aski ya ce wallahi kanwarsa a garinsu ya ce masa inyamuri ne, ya ce su fa wake kwa, ya ce mu kam a nan 2,000 3 ne. Ya ce zan tura maka kuɗi ka siya mu. Ya tura 10,000 aka siya masa 3,500 ne ko ya inyamuri ba zai fita ba, ya Bayarabe ba zai fita ba? Su suka fi kowa jin jiki. Malu shanu ya koma miliyan 1, miliyan 1 da wani abu. Shi ka san Bayarabe kuma in bai ci naman ba, ba zai zauna ba. Kaga kowa da inda Allah yake kama shi ai. Ka bar zancen ko? To ya za a zauna lafiya? Zaman lafiya malam, mu ji cikin mu ya koshi. In mun koshi, mun yadda ku yi duk satan da za ku yi, dan mun san inda za mu je a warware zancen. Aqulu qawli haza, astaghfirullah li wa lakum, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.